Na, oh, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, a gidana, oh, a gidana. A gidana ake aikin asha, ni da iyalina babu ci babu sha babu kulawa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy, ya kake? Daddy, I'm so happy na kammala karatu na.
Yayi, congrats.
Daddy, lafiya kuwa? Ni da nake jiran kai man albishir akan kammala karatu na da na yi.
Fadila kenan. Ban yi niyyar gaya maki abin da ke faruwa ba, kasantuwar yau ranar farin ciki ce a gare ki. Amma bari in faɗa maki, domin ƙin faɗa maki zai iya sawa ki shiga cikin damuwa. Da kika zo, ai baki tambaye ni ina Fauziya take ba ko? To ni kaina yanzu haka ban san inda take ba, domin tun jiya muke neman ta.
Subhanallahi.
A gaban amini na Alhaji Sabiu na neme ta ko ƙasa ko sama na rasa. Duk da yake a lokacin shi ma jiran ta, ko mun yi magana da shi akan za a haɗa auren ɗan shi Samir da ita. Ta amsa man, amma daga baya ta ci zarafin yaron.
Kar ka damu Daddy, ni na yarda zan aure shi domin in share maka hawayenka.
Na gode ƙwarai, lallai kin cika ya. Allah shi maki albarka.
Amin Daddy, na gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Nasira, kike?
Lafiya ƙalau nake.
Ya gida?
Gida alhamdulillah. Yau kwana da maka magana ankon nan?
Yau sati ɗaya kenan.
Ok, kama san sati ɗaya kenan ko?
Nawa ne kuɗin?
Cash zaka ba kuma transfer zaka yi da kake tambaya na.
Ki yi haƙuri. Ina so ne in yi ƙoƙarin kawo miki.
20,000 ne, tunda kirka ban taɓa tambayan ka wani abu ba, sai wannan karan na ƙasƙantar da kana tambaye ka, kan ma ka kawo.
Ki yi haƙuri Shalelena. Insha Allahu nan da gobe za ki je ni.
Kan ma ka yi ƙoƙarin kawo mu, ni kaga tafiyata.
Inna lillahi, Fauziya! Me ke faruwa da wannan tsohon dare ne haka?
Daddy ne yake so ya mun auren dole, kuma wallahi ni ba na so, ina da wanda nake so.
Ki kwantar da hankalinki. Ba wanda zaki aura sai wanda kike so.
Assalamu alaikum. Jimana.
Amma alaikum salam.
Da Allah idan ba za ki damu ba, ki zo na rage miki hanya.
A'a, ka bar shi, na gode.
Na yi hakan ne fa da niyyar taimako, kasancewar wannan hanyar da yake gani tana da hatsari. Ana ƙwace wa mutane dukiyansu, sannan suna ma iya rasa rayuwarsu duk akan wannan hanyar.
Malam, kuma mai ban damu ba, kawai ka wuce ka tafiyanka.
Ba damuwa.
Yawwa, yarinyar ke zo.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gaji. Da Allah, Fadila na gidan nan?
Eh, tana nan.
Ki ce mata ta zo, ta yi baƙo.
Na kira ka ne domin mai wata magana game da abin da ya faru tsakaninka da Fauziya. Samir, na je mun tattauna da mahaifinta, kuma na fahimci cewa ba laifin shi bane, laifinta ne ita Fauziya. Daga ƙarshe ma guduwa ta yi, makasudin haka ya sa mahaifinta cikin damuwa. Ka san masu iya magana na cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Damuwar da ya shiga ciki ta sanya babbar 'ya'yar shi Fadila ta ji tausayin shi, da yake yarinya ce mai ladabi, mai bin umarnin mahaifanta, ta amince cewa za ta aure ka.
Ke ya ga yin kawa da Allah malam. Karawa zamu na wallahi tun da yake matsa min wallahi ba san me ya ba wallahi. Wallahi na da ka ba ka ba. Cire min kawa ce. Na ce na da Allah ka cike ya wallahi.
Ku fada ne mu ba.
Yawa.
Kowa ya nufi.
To ga ba ka jin magana da yake ga mai.
Ina jin shi.
Tun da ya matsa mai ya sai mai ne ya matsa min wallahi. Wato yaran nan dai ya kana tsira ni sai ake ga magana ba. Na shura ɗalib.
Sakewa kawai kuma su sake amma fa iyaye.
Oke, bai yin laifi shi.
Yana yin laifi, akwai wanda bai
Ko kowa ga ƙunya ya ya kai ba ka waɗa matsaya ka kira wallahi ko waɗa. Ba.
Duk duka wuce kun wannan ranar da yake kamawa za mu ga wasu
Eh? Ya yanzu kana cin musu ne.
Ka san tashin
To ina za mu yaba? Ariba ya ya kowa ba shi.
Abin da nake so da kai, ka je gidan ka haɗu da Fadila.
Amma
Kar ka samu damuwa, ka je gidan. Allah ya ma albarka.
Abokina, da Allah in tambaye ka mana.
Ok, ina sauraron ka.
Ko me dalilin kawo ka nan?
Babu komai, amma kai mene dalilin kawo ka nan gurin?
Ai duk wanda kaga an kawo nan, hukuma ba za ta kawo shi haka nan siddan ba tare da ya aikata wani laifi ba. Amma tun da kake faɗan mun abin da ka aikata, hakan ya tabbatar mun da kai babban criminal.
Ya Allah ya gina yau. Sai ga ya ce ya kuma.
Kawai mu hau kan su mana.
Ya na yin kaya ne.
Hau kan
Za su mu shi da
Oga wala yin ko ni gure an ta aina ya
Eh na.
Gara mana ogara gara mana.
Wayyo Allah, na shiga.
Au, dama haka ke gane criminal?
Daga ciki mutum ya riƙa jin kunyar faɗin abin da ake tuhumarsa.
Kai dai malam ka ji da abin da ya dame ka.
Eh, haka ne, bari in gama dalilin zuwa nana. Na yi ƙoƙarin yin kutse ne a asusun wata ma'aikata domin in warware wasu maƙudan kuɗaɗe. Hakan bai yi ba sakamakon ɗauke wutar lantarki da aka yi, hakan ya janyo aka bi diddigi na aka damƙe ni.
Ala buɗa, ala buɗa.
Allah dai ya ɗan tajo.
Ya maganar yaron nan tun gulun uban matsiyata?
Magana ankon budurwarsa ko?
Ka san abin da kake yi dan sunna.
Allah dai ya biya. To kawai ga kayan kuɗi nan guraren, he mu je mu ba ɗan yin.
To ai ka san nan babu wani nauyi, ya aka yi ne? To ya za a yi nan wajen?
A kayan kuɗi nan yayin su za mu je kawai mu ba wannan mai hidima da su, ba wani abu ne, wannan takardu ne wurgar da su za a yi koya.
Aikin banza ne wannan, sun zama shara kenan. Ala buɗa.
Tirka shi, ashe jirgi ɗaya kwaso mu. Ni kuma na je shagon cire kuɗi na POS ne masa transfer ta bogi. Kafin na bar gurin, mai POS ne ya ankara, nan take ya kira jami'an tsaro suka damke ni.
Gaskiya ne, jirgi ɗaya kwaso mu, sai dai bakin cikin da nake da aka ce za a yanke min hukuncin zama gidan maza, sannan kuma za a haramta min yin amfani da kwamfuta.
Ni kaina a zaman tsammani nake, kuma ba zan yi in wahalta a hannun hukuma ba. Duk bayan da suka nema a wajena zan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A duk inda aka inganta kasuwa, to fa tururuwa ta al'umma ce ke wanzuwa a muhallin a kodayaushe.
Sababin haka ne yasa Sirayya Lamsom Nigeria Limited
Sun al'umma cewa kamar yadda aka san su da sahihiyar hudda gami da nagartacciyar cinikayya.
Sai abin da ya daɗu na alkhairi.
Duba da cewa yanzu haka sun ci gaba da sarrafa taki.
Yanzu haka a gurin za ku iya samun NPK 1515
da kuma 20 13 13, NPK 13 40 13.
Sannan akwai potassium nitrate 13046.
Sannan kuma mun saka sinadarin calcium nitrate
50 by 50 domin inganta shuka.
100 by 500 domin ƙara girman iri.
Za ku iya zuwa Surayya Lafson Nigeria Limited ku sari kaya akan farashi mai rahusa.
Zuwa mu kai muku kaya.
Mun tanaji motoci domin yin haka.
Za a iya samun Surayya Lafson Nigeria Limited, tsohon titin Ruwan Godiya, bayan babban masallacin Juma'a na cikin garin Shemi, daura da babbar tashar jirgin ƙasa.
Lambar da za ku same mu ita ce kamar haka: 0803586
2590.
Surayya Lafson Nigeria Limited, sai kun zo.
La Daddy, ga gayan da ya ce mu ana ƙwace dukiyoyin mutane a hanya. Daddy, ga can.
Wait, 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 direba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka dai.
Na gode maka so ka taimaki a ta Allah ne bai nufa ba.
Ba damuwa Alhaji. Ba damuwa.
Ni ma na gode, ka so ka taimake ni, gaskiya Allah ne bai nufa ba, saboda ka san yanzu mutane ba abin yarda ba ne ba.
Haka ne. Kada ki je ba kada ki ba wani damuwa. Komai ya wuce.
Sai nake nema a gare ka. Ka zo mu wajen hukuma ka taimaka wa ya ta ba da statement.
Ok, ba damuwa. Amma yanzu ina kan hanya ne, ina so in je wani wuri ne. Muna da wani taro. Yanzu haka ma na ba da mashin ɗina wanki. Amma idan na dawo sai mu yi waya da kai domin in ji inda za mu haɗu.
To gashi ka samun number.
Ok. Yawwa, gashi. Sai kai saving ka sa Abdulhakim. Yawwa to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hafsa, ya aka yi?
Anti Fadila, ki zo, an ce ana kira.
To, wa kuma ke kira na? Ki je ki ce ko waye ya shigo, kin ji?
An ce ka shigo.
Oh, na gode ƙwarai, ga nan shigo insha Allah.
Wa alaikum salamu. Anwar, ashe rai kangarai? Bismillah, samu waje ka zauna, sannu da zuwa.
Fadila, ya gida, ya kowa da kowa?
Lafiya lau wallahi, ya kwana biyu?
Wala kwana biyu sai alheri. A gaskiya Fadila, na yi matuƙar farin cikin sake ganin ki. A labari ya riske ni cewa kin gama makaranta kin dawo kina gida.
Eh wallahi kau.
Masha Allah, masha Allah, na ji daɗin haka. Fadila,
To, kamar yaya fa?
To, Fadila, ni ina ganin ban yi magana mai harshen damu ba. Kuma a ce wadda ta gama makaranta, musamman babban makaranta, a ce ta kasa fahimta wannan maganar da ne.
Kamar yaya fa? Ai dan na gama makaranta ba shine ke nuna alamar duk maganar da ka zo man da ita ba in gane. Ya kamata ka ga duk maganar da kake so in gane akan ta, sai ka fito fili ka bayyana min abin da kake nufi.
Ina ganin kamar labarin bai wuce labarin gizo da ƙoƙi.
To idan kuma ita ƙoƙin bata gane abin da gizon yake nufi ba fa?
To ai ni ba ni tunanin ni ƙoƙin da nake magana da ita za ta kasa fahimta abin da nake ne.
Ai sai in ga kuma wannan ba ƙoƙin da bace ba, wannan ta yanzu daban take.
Fadila, magana alƙawarin auren da muka yi ni da ke.
Samir, na ga kamar babu natsuwa a tare da kai.
Babu komai.
Samir kenan. Ka san masu iya magana sun ce, wanda aka mara ya yi hankali ai yafi wanda aka haifa da shi. To Samir, ka yi haƙuri. Zan yi ƙoƙari zuciyata ta zama ɓarin gyaɗa za ta haɗu da ɓarin zuciyarka. Su haɗu su manne ɓarewar da Fauziya ta yi ma zuciyarka.
Fadila, gaskiya ina godiya tunda ake bani labarin su. Ban taɓa yarda cewa ƙwayar idanu za su iya ganin so ba. Amma sai gashi so ya rikide ya zo min da siffar mutum da suna Fadila.
Samir kenan. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi.
Baki ji an ce daɗin zama ne ke sa miji ya kira mata da inna ba? Ba komai ne miki ba, face kyakkyawan zato. Kuma gaskiya idanuna sun gasgata min abinda zuciyana take tunani a kanki daidai ne.
Gaskiya Samir, na yi matuƙar farin ciki akan jin wa'annan kalaman naka. Don haka babu abin da zan ci akan haka, sai dai in mana fatan alkhairi akan haka ni da kai.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Wai na ga na kawo maka ruwa tun ɗazu baka sha ba, ko dai in baka a baki ne?
Kamar wani jinjiri.
Ina son ka bani lokaci akan wannan magana, zan yi shawara akan ta.
A gidana ake aikin asha, ni da iyalina babu ci babu sha babu kulawa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. A gidana, a gidana, a gidana, ho ho ho, a gidana. A waje malam, a gida ɗan iska, ‘ya'yan ka sun raina ka, matar ka na tsoronka, tarbiyya ta lalace, ‘ya'yanka sun saka.